Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 34 na marubuciya Bili Esfari, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Shi kuwa babba yana fitowa daga asibiti kai tsaye tashar mota ya nufa, ya shiga motar da za ta kai shi cikin birnin Kano gidajen rediyo da talabijin. Ya je ya ba da kuɗaɗen da ke hannunsa don a sa mishi sanarwar ɓacewar Rashida ta kafafen labarai. Sai da ya tabbata an yi komai tukunna ya shiga motar da za ta kai shi ƙauyen Yarimawa. Cikin sa'a ya tarar da Malam Balaraba ya zo wajen bawa. Cike da karrama suka tarbe shi, duk da dai fuskarsa ta gama nuna baya cikin yanayi mai daɗi. Bayan sun gaisa ne cikin nutsuwa ya musu bayanin halin da ake ciki. Ya ƙara musu da cewa yanzu haka shi ma Nuruddin ɗin yana asibiti rai a hannun Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kaɗai baba ya iya furta. Daga nan bai kuma cewa komai ba, sai dai suka ga ya bingire ƙasa daga zaunen da yake. Ranar Babba Usman ya ga tsantsan tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Domin a daidai lokacin ne ita ma Umma da ta shigo ɗakin kawo mishi ruwa, ashe da abin da Babba Usman ke faɗa ta ji da kunnenta. Sai dai suka ji faɗuwar kofin da ke hannunta. Kankace me ita ma ta faɗa a sume. Cike da tashin hankali Baba Balaraba ya je ɗebo ruwa cikin gida aka yayyafa musu. Kusan a tare suka farfaɗo, amma babu wanda yake iya magana a cikinsu. Banda hawaye babu abin da ke zuba daga cikin ƙwayar idanuwansu. Ganin haka ya sa Malam Balarabe ya je waje don nemo mota don a kai su asibiti. Ya ce wa Baffa Usman da ke gefe ya rufka uban tagumi. Cikin yanayi mai wuyar fassaruwa ya jira shi nan da mintoci zai dawo. Kallo ɗaya za ka yi musu kasan kawai maganganu akwai a cikin bakin saboda yadda suka kurawa Baffa Usman idanuwa. Amma babu bakin magana sai hawaye kawai da za su iya fassara maka yanayin da suke ciki. Ba jima ba Malam Balarabe ya dawo da mota da kuma matarsa. Dan sai da ya koma ya ɗauko kuɗi, nan take suka ɗauke suka nufi asibiti. Waya Baffa Usman ya ɗaga ya kira Baffa ya ce ya iske shi a Yarimawa. Ga abin da yake faruwa yanzu haka suna asibiti. Cikin azama Baffa ya kamo hanya ba tare da ya sanar da kowa halin da ake ciki ba. Tafe yake yana addu'o'i a bakinsa har ya samu mota. Tun ɗazu Allah ne kaɗai ya san a wane yanayi Baffa yake jin kansa saboda tunanin yadda zai fuskanci iyayen Rashida ya sanar da su zancen ɓatar 'yarsu. Ashe har ɗan uwansa ya je ya sanar da su. Sai dai a yanayin da ya ce suke ciki yanzu kuma shine babban abin da ya fi ɗaga mishi hankali. Har aka iso ƙauyen Yarima Babba bai san an iso ba saboda tsananin yadda damuwa ta yi mishi yawa. Kai tsaye asibitin ya nufa ya tarar da su Baba Balaraba da Baffa Usman tsaitsaye cikin halin jimami suna jiran fitowar likita. Ƙarasowa wajen siya jikinsa duk babu kwari cike da jin kunya haɗi da damuwa. Ya ba Malam Balaraba hannu suka gaisa. Ya miƙa musu hannu suka gaisa. Malam Balarabe fuskarsa a sake suka gaisa suna jajanta juna tare da ƙara maimaita abin da ya faru. Suna nan tsaitsaye likita ya fito ya nufo inda suke. Tambayarsa suka shiga ya jikin su Baba da Umma. Ya ce su biyo su ofis tukunna. Babba da Malam Balaraba ne zaune saman kujerun da ke kallon likitan, shi kuma Baffa Usman na tsaye. Sai da dakta ya gyaran murya sannan ya fara faɗa musu halin da suke ciki. Sanadiyar tashin hankalin da Baba ya shiga a lokaci da ya haifar masa da ciwon hawan jini, wanda a halin yanzu ya kamu da mutuwar ɓarin jiki, ma'ana ya samu shanyewar ɓarin jiki. Ita kuma Umma sun duba ta amma sun kasa gano abin da ke damunta. Ba abin da take kira in ba Rashida ba, wanda hakan ya sa dole sai mun yi mata gwaje-gwaje a kwakwalwarta ko a nan ne ta samu matsala. Wannan shine cikakken bayanin da likita ya musu akan binciken da suka yi. Gabaki ɗayan sun shiga tashin hankali jin abin da ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai ka san dalilin jarabtar waɗannan bayi naka, ya Allah ka sa mana haƙuri da juriya kuma ka bayyana musu yar Sadi inda take. Malam Balarabe ya faɗa haɗe da sakin wata irin ajiyar zuciya. Babba da Baffa Usman kuwa jin duniya suka yi gabaki ɗaya ta musu kunci da suka rasa sanin ina za su sa kansu. A ɓangaren Nuruddin kuwa tun safe bai farka ba har sai bayan sallar la'asar. Ko da ya farfaɗo ya ɗan samu sauƙi sosai, amma yana tuna zancen ɓatar Rashida zazzaɓi ya taso mishi. Cikin ƙarfin hali ya miƙe sako da kan gadon. Yana yatsa na fuska, ganin ba kowa a wajen ya sa ya miƙe. Hanyar fita cikin asibitin. Dan Baffa Ali da aka bari ya kula da shi tuni ya bar wajen.
A can bakin wata bishiya ya hango sa shi da wasu ya sa an dama mishi fura, hankali kwance yana sha suna hira. Bai tsaya bi ta kansa ba ya wuce gida. Tafe yake yana harhaɗa hanya har Allah ya sa ya isa gida lafiya. Ɓangaren su ya nufa ya shiga cikin ɗakin tsaye yana kallon ko ina cike da fatan zai ga Rashidarsa ta iso gare shi a daidai lokacin. Ya fi minti 5 a haka kafin ya duke a wajen ya saki wani irin kuka mai tsuma ran duk wanda yake saurare. Ji yayi an dafa kafaɗar shi, da sauri ya cire kai yana kallon sama cike da zummar ganinta, amma sai ya ga ashe Inna Bilkisu ce. Hannu ta sa ta goge masa hawayen da suka jika mashi fuska, sannan ta rufo shi ta sa shi a saman kujera. Cikin sanyin muryar da ke nuna a damuwa tattare da ita ce, Nuruddin, ba zan hana ka kuka ba don batar Rashida ba kai kaɗai ya shafa ba, har mu. Amma Nuruddin, ina son faɗa maka cewa yanzu ba lokacin kuka ba ne a gare ka. Lokaci ne za ka tattaro dukkan nutsuwarka ka yi yaƙi don gano matarka a duk inda take. Ina so ka yi amfani da kuɗin da kake da su a hannunka, iliminka da kuma ƙarfin jikinka ka je ka gano matarka a duk inda take. Wannan kukan da wani kwanciya duk ba mafita ba ne a gare ka. Ka zuba kuɗinka a kafafen yaɗa labarai a saka maka cikiyar, ka yi amfani da iliminka wajen tsananta addu'a, kuma ka sa malamai a yi maka addu'a, ka yi amfani da ƙarfin jikinka wajen shiga lungu da saƙo domin ka dubo matarka. Idan Allah ya za a ganta, ina tabbatar maka da za ka haɗu da ita tunda baka zauna ba, ka ji? Dan Allah ka cire damuwa, insha Allahu za a ga Rashida. Damuwa dole ce, amma kada ka bari ta yi tasirin da za ta cutar da Rashida. Dan na tabbata a duk inda take, matuƙar tana hayyacinta, kai ne mutum na farko da za ta yi fatan kasancewarsa cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Dan Allah ka bi duk hanyar da za ka bi kuma ka karɓi kaddarar ka hannu biyu ta hanyar ƙarfafa zuciyarka, ka ji ko? Iyin na Bilkisu, na gode, ya faɗa yana goge hawayen da suka jiƙa mishi fuska. Miƙewa ta ta fita tana faɗin, ina zuwa. Binta da kallo yaransa yana burin ina ma a ce ita ce mahaifiyarsa. Da ya rungume ta yayi kuka sosai yanda za ta fahimci yanayin da yake ji ko ya samu sassauci. Yana wannan tunanin ne na Bilkisu da riƙe da kwanon abinci da kwanon ruwan sha da damammiyar fura a ciki. Sai da ta ɗan karanci fuskarsa tukunna ta ajiye mishi kwanon a gabansa. Ta je masa zako ka ci abinci kaji. Ba zan iya ba Inna Bilkisu, wallahi bana tunanin abinci zai iya shiga bakina. Bacin ban san halin da Rashida take ciki ba. In ga wannan to ka sha, ai haƙuri za ka yi, idan baka ji ba ta za ka samu ƙarfi a jikinka har ka iya zuwa nemo ta? Ka daure ko rabi ne ka sha kaji. Na Bilkisu ta faɗa haɗe da buɗe kwanon ruwan ta kai a bakinsa. Wannan karan babu yanda zai yi, dole ya fara kurɓa fura a hankali yana sha tamkar wani jariri. Cike da tausayi ta raja a kallonsa kawai suka ji an bige kwanon furar ya faɗi ƙasa. Gabaki ɗaya ta zube. Ɗago kai ta yi daga ita har shi suka yi sauri don ganin wanda ya wannan aika-aikar. Duk da dama gabaki ɗaya zukatan sun gama kaito musu da kowace ce. Cike da masifa Inna Hauwa ta fara magana. Kan uba, Bilki, me nake gani kina shirin yi a nan? So kike shi kuma yaron nawa bayan halin da yake ciki ki hallaka mini shi ta hanyar asirce mini shi sai yanda kika ce da shi saboda mugunta? To wallahi jini na yafi ƙarfin ki, munafukan banza, munafukan wofi. Har da wani ɗauko abu kina bashi a baki, kai kuma sakaran banza da baka san inda duniya take ba, ka saki baki kana sha ko? Yawo ta ƙarasa faɗa tare da ja hannunsa za ta bar falon da shi tana cika tana batsewa. Cike da tausayin mugun halin da Allah ya mata. Ya jarabci rayuwarsa da shi. Inna Bilkis ke kallon ta kafin ta ce, dakata ya Hauwa, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Ki tausaya wa yaron nan halin da yake ciki. A matsayin mu na iyaye ba mu kaɗai ne Allah ke hukunta 'ya'yanmu akan haƙƙoƙinmu ba. Hatta mu kanmu Ubangiji na kama mu da haƙƙinsa kuma ya mana hukunci mai tsauri idan muka tauye mishi haƙƙinsa, domin amana ne a gare mu kuma Allah zai tambaye mu. Nuruddin ɗana ne duniya da lahira tunda nake auren ƙanin mahaifinsa, don haka ban ga ribar da zan samu ba idan na cutar da shi. Dama haka rayuwa take, idan kana abu sai ka yi tsammanin kowa ma yana yi. Ki taka a sannu, haƙƙin ɗanki kaɗai ya ishe ki a duniya, balle na sauran rayukan da ba su ji ba ba su gani ba a gidan nan. Wanda darajar mijina da 'ya'yansa da kike ci sai ta haihuwa da kika yi, ba na haka ba da sai na koya miki darasin rayuwa. Amma ko yanzu mu je zuwa, da sannu sannu duniya za ta koya miki hankali. Rabawa ta gefen ta ta yi bayan ta ɗauko kwanon abincin da ta kawo masa da ta fura da ya Hauwa ta barar.
Ka gani ko shashashan banza da wofi, baka san me son ka ba. Dubi yadda ta tsaye tana ci min mutunci a gaban ka, amma ka kasa cewa ufan saboda ta riga da ta gama da kai. Dalla wuce mu tafi sauna kawai sakaran banza. Biye yake da ita kamar hoto har suka fito ɓangaren tana rafka uwar masifa da zage-zage. Daidai bakin ƙofar ta ci karo da Fadila, ina ta turo ta ta gyara inda furar ta zube. Hannu ta sa ta bangaje ta gefe kaɗan ta rage ta faɗi. Da sauri Nuruddin ya riƙe mata hannu. Gidan uban wa zaki je ne? Inna ce ta ce na zo na goge inda furar ta zube. To ahalin kini bibi. An yo gadon iya yi a wajen iyaye. Ki wuce a nan kafin ma ke ki shegu 'ya'yan bani na iya. Da sauri Fadila ta bar wajen, ita kuma ta rufe ƙofar. Har lokacin tana riƙe da hannun shi kamar ƙaramin yaro. Ɗaki ta shiga da shi ta zaunar da shi saman gefen gado, ta ja wani kwano da dambu a ciki. Sannan ta ɗebo ruwa a kofi ta ajiye a gaban shi. Maza ka cika da yunwa ta illata ka. Yanzu haka duk inda ta tafi tana can hankalin ta kwance, ta bar mu da tashin hankali a nan. Ɗago kan shi yana kallon mahaifiyar ta haɗe da cewa, kamar yaji inda ta tafi innar mu, ta Rashida za ta bar gidan nan da tsohon cikinta, haihuwa ko yau ko gobe. Imana, ai haka na iya yiwuwa idan ta ji ta gaji da zama da kai. To dan ta ko nan ta tayar maka da hankali tunda ta kana son ta, ai ta yi haka. Kai baka yi tunanin guduwar ta ce ba tunda auren naku na haɗi ne? Murmushi ya yi wanda ya fi kuka ciwo. Ya ce innar mu kenan. Ai auren mu da Rashida ba haɗi ba ne, ba iyaye ba ne suka haɗa, balle ta gudu ta bar ni. Ni na ganta da kaina na ce ina son ta, kuma ita ma ba tilasta ta kai sai ta aure ni ba. Ita da kanta ta ji tana so na, kuma ta amsa mini. Kin ga batun guduwa nan ga masoyan da suka amince da juna, ai bata taso ba. Rashida ina da tabbacin akan ɗauke ta akai, amma su waye, me yasa, duka ban sani ba. Tsoro na ɗaya duniya kada a ce mahaifiyata na da hannu a ciki. Ina addu'ar ka Allah ya sa tsanar da kike yi mata bata kai mizanin da zaki iya salwantar da rayuwarta ba. Hannuwanta ya riko haɗe da durƙushewa a gabanta, sannan ya ci gaba da cewa, innan mu duk duniya ba da macen da ta kai matsayinki a raina, domin ke kika haife ni, kika yi ɗawainiya da ni tun ina cikin ciki har zuwa girma na. Amma duk da haka farin ciki na da kwanciyar hankali na suna tattare ne a hannun matata Rashida. Dan Allah idan kina da masaniya akan inda take, dan Allah innar mu ki sanar da ni kafin makoma mara amfani a doron duniya ta zo. Wani banzan kallo ta mishi kafin a sare ta ce, tashi fita ka bani waje, tunda na ga kai baka san abin da kake yi ba. Tsam ya tashi ya miƙe, jikinsa ba ƙwari ko kaɗan, ya koma sashinsa. Bai jima da shiga ba ya fito sanye da wasu kaya ya miƙe hanyar fita gidan. Ina za ka? Ya ji muryar yaya Hauwa tana faɗa cike da gadara ba tare da ya juyo ba ya ce, zan tafi nemo farin ciki na. Bai tsaya sauraron abin da za ta ce bai ci gaba da tafiya. Daidai bakin ƙofar fita gidan ya ci karo da Munira ta shigo a guje. Da alama wani ta jawo saura kirista bankaje sa ta wuce, jikinta na rawa. Ta tsaya tana faɗin, dan Allah ya Nura ka yi haƙuri. Ko ta kanta bai bi ba ya wuce abin sa ba tare da ma ya san da ita a wajen ba. Biyo bayansa ce tana faɗin, ya Nura, ya Nura. Ko juya bai yi ba balle ya kalle ta har ta saran zai kula ta. Hakan ya sa ta fashe da kuka haɗe da ruga cikin gidan. Da sauri Inna Rukayya ta fito tana faɗin, to ya Allah, me kuma ya faru Munira, ke da wa a cikin gidan nan? Faɗa min ji wa ya taɓa ki ne? Ƙara ɓare baki tai tana ci gaba da rera kukanta, wanda nan take ya sa hankalin mutanen gidan ya dawo wajen saboda sanin halin da ake ciki. Ke Munira lafiya? Wata tsohuwa da ta dudduko daga wancan ɓangaren da ke cikin gidan ta faɗa tana tokare sandarta a kusa da ita. Ke faɗa min wa ya taɓa ki ne? Ko ɗan gidan uban waye in je in ji me ya miki? Su wa iyayen shi da suka haife shi in ci musu mutunci tas. Faɗi ina jin ki, ke da waye? Cikin kuka ta ce, ina ko ba ya Nura ne ba ina yi mishi magana. Yaya Nura ne fa ina yi mishi magana ya ƙyale ni, ko kallo na biyi bai tafiyarsa. Kallon nan da zan mutanen gidan da ke wajen ina Rukayya ta haɗe da haɗa wasu yawu masu kaurin gaske saboda sanin halin 'yar tata. Hannunta ta riƙo tana faɗin, to zo mu je ɗaki sai ki faɗa min abin da ya faru. Ki ƙyale shi, yau yana cikin yanayi mara daɗi ne. Wallahi babu inda zan je. Ai ba ni na ɓatar masa da mata ba balle ya dinga a ƙyale ni yana fushi da ni. Kuma inna ai haka kuke so tunda kun ce ba kwa son ya aure ni tana cikin gidan nan. Ɗago kai ga baki ɗaya mutanen gidan suka yaɗa da maido da kallon su ga Inna Rukayya da ta fara kalle-kallen gefe da gefe. Tsohuwar da ke kusa ta ce, Ke Munira, ki rufa mana asiri a gidan nan, wannan sharri da kike neman ƙaƙabawa iyayenki har uwarki ma. A'a wallahi ba sharri ba ne, ita ma innar ta san gaskiya na faɗa, har magani suka karɓo aka barbaɗa ya Nura saboda karkatar zuciyarsa ya fara suna mai aure. Amma gashi nan bai yi amfanin komai ba. Ni wallahi Allah ba zan yadda ba sai an aura min yaya Nura. Ta ƙare magana tana bubbuga ƙafa tana kuka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.